فرش التراب يضمني وهو غطائي، حولي الرمال تلفني بل من ورائي، واللحد يحكي ظلمة.
Assalamu alaikum. Kutubar sallar Juma'a daga babban masallacin Ahlus Sunna da ke garin Tsagero, Rimi Local Government, Katsina State. Malam Abubakar Mai Kano, limamin masallacin kuma shugaban babbar cibiyar nan ta bincike da yaɗa da'awar musulunci da ba da tallafi, wato Imam Malik Foundation Katsina, kuma shugaban haɗaɗɗen ƙungiyoyin da'awar musulunci, wato United Muslims Da'awa Association, wadda aka fi sani da UMDA, Katsina State, ya gabatar. Da fatan Allah ya saka wa malam da alkhairi, amin.
إلى من ظلم نفسه بالمعاصي: تذكر وقوفك أمام الله.
فيخشى الإنسان من الخسران ويخاف الحرمان، فيناديه ربه: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا. ينادي عبده نداء المتلطف: يا عبدي وعزتي وجلالي لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني لغفرت لك ولا أبالي.
To, yan uwa musulmai, wanda muka saurari huɗuba da Larabci, ga ma'anoninta a taƙaice a cikin harshen Hausa. Kuma huɗubar tana magana ne akan kulawa da ainihin hijabi na 'ya'yanmu mata da kuma iyayenmu mata na aure, wanda kuma wannan haƙƙi ne, nauyi ne a wuyan iyaye da kuma mazaje. Haka wajibi ne mu dinga kula da irin shigar da matanmu da kuma 'ya'yanmu suke yi. Huɗuba ta farko, bayan godiya ga Allah da salati ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai huɗuba take cewa: ya ku bayan Allah, ya zo a cikin hadisi ingantacce daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yake cewa: ma taraktu ba'di fin nasi fitnatan adarra ala rijali minan nisa. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake faɗa masa habbansa cewa ban bar wata fitina ba wadda wannan fitinar ita ce mafi cutarwa ga mazaje kamar mace. Wannan hadisin Muslim ya rawaito shi. A wani hadisin kuma, wanda shi ma Imam Muslim ya rawaito shi, manzo Allah yake cewa: inna duniya hulwatun khadiratun. Ita duniyar nan da kuke gani, manzan Allah ya ce wata abu ce mai zaƙi, sannan kuma wata abu ce koriya. Me yasa manzan Allah ya siffanta duniya da zaƙi da kuma koriya? Malamai suka ce saboda abu mai zaƙi duk ɗan adam yana son shi, baki yana son ya ɗanɗana abu mai zaƙi. Ashe abin da ake nufi, kamar yadda ɗan adam yake son abu mai zaƙi, to kuma haka duk ɗan adam yake son duniya. Sannan kuma wani abu ne wanda take koriya, shi kuma malamai suka ce duk ido yana son ya ga tsanwan abu, yana son ya ga koren abu, yana da ban sha'awa, yana da ɗaukar hankali. Sai manzon Allah ya siffanta duniya a haka. Ashe duniya tana da sha'awa, tana da ban sha'awa, tana da ɗaukar hankali. To sai manzon Allah ya ce to ku sani haka duniya take. Lokacin da Allah ya sanya duniya a haka, sai ku kuma ya kawo ku cikinta, ba don komai ba sai don ya jaraba ku. Manzo Allah ya ce fa yanzuru kaifa ta'malu, dan Allah ya ga ya za ku yi aiki a cikin duniya ɗin nan da take haka. Shin yanzu sha'awar duniya za ta shagaltar da ku ku manta da bautar Allah, ko ku za ku iya yin haƙuri ku manta da duniyan nan da abubuwanta na ban sha'awa da zaƙinta, duk ku aje ku yi haƙuri ku manta ku ba Allah? To shine abin da Allah yake so ya gani a tare da ku. Da haka sai manzan Allah ya ce fattaqud duniya, ku ji tsoron duniya kar ta shagaltar da ku ku manta da Allah. Sai ya ce wattaqun nisaa, kuma ku ji tsoron mata. Cewa ku ji tsoron mata ba ana nufin idan an gama ci mutum ya ɓoye ba. Abinda ake nufi, ku ji tsoron lalacewar mata a cikinku, domin duk al'ummar da matanta suka zama lalatattu, wannan al'ummar ta gama yawo, ba inda za ta. Sai ya ce ku sani, lokacin da Bani Isra'ila suka fara samun matsala tsakaninsu da Allah, To wannan ya faru ne ta hanyar matansu a lokacin. Lokacin da matan Bani Isra'ila suka lalace, suka saki Allah, to sai Allah ta'ala ya watsi da Bani Isra'ila, duk abubuwan da ya faɗa Bani Isra'ila ya faɗa musu. Sai manzon Allah yake faɗa mana haka dan me? Dan mu mi taka tsantsan. Ya ku bayan Allah, waɗannan maganganun na manzan Allah guda biyu, to ko shakka babu manzan Allah kawai ya faɗi gaskiya. Domin a yau fitinar mata fitina ce babba, musamman a irin wannan zamanin, wanda da yawa daga cikinsu sun aje hijabinsu, an koma yin shiga irin ta mutanen jahiliyar farko, wanda wannan aje hijabin da yin shiga irin ta jahiliya, to idan ba ku sani ba, shine abin da ya buɗe mana alfasha ta yawa a cikinmu, shine ya buɗe mana ƙofar manyan laifuffuka suke faruwa a cikinmu. Duk al'ummar da kaga zinace-zinace da luwaɗi da maɗugo sun yawa a cikinsu, to ka duba gani, za ka ga matansu kuma ba sa kulawa da hijabi. Ya ku uwa musulmai, ai ba ɓoyayyen abu ba ne ba a gare mu yadda yau mafi yawan garuruwan musulmai aka yi sakaci da al'amarin hijabi, sai ga 'ya'yanmu mata da matan aure suna yin shiga irin shigar da kowa ya san ta saba ma Allah. Iyaye ba su hana ba, mazaje kuma ba su hana ba. Wannan kuma ko shakka babu saban Allah ne a fili, kuma yana daga cikin dalilan da suka sanya kullum musibu da bala'o'i suke ƙara faɗo ma wannan al'ummar. Yau a kashe kaza can wurin, gobe a kashe kaza can, kashe-kashe sun yi yawa. Saboda mi? Saboda saban Allah ya yi yawa. Manzan Allah yana gaya mana wani lokaci zai zo wanda za a kashe mutum, shi wanda aka kashe bai san laifin da ya aka kashe shi ba, shi wanda ya kisan shi ma bai san ma abin da ya kashe shi ba. Mun kawo wannan lokacin. Yanzu a dira a kashe mutum, ba a ɗauki komai a gidansa ba, kawai a kashe shi shikenan, a tsallaka kuma a tafi. Shi bai san abin da ya ba, ba dai kuɗi aka je nema ba, don ba a ɗauki komai a gidan ba. Ƙila su ma wanda suka je suka yi wannan ta'addancin, su ma turo su aka yi, ba san abin da ya ba suka kashe shi. To irin waɗannan bala'o'i da musibu, waɗannan laifuffuka ƙanana, saɓon Allah da muka raina, to su ne ke sanyawa Allah ya fushi da mu, sai ya ƙyale mu, bala'o'i su ta faɗowa a cikinmu. Lalle ku sani ya ku uwa musulmai, Allah bai girma da ɗaukaka doka ya sanya a cikin Alƙur'ani cewa duk inda mata za su fita su je, to su yi shiga irin ta musulunci, su yi hijabi. Sannan kuma ya hana tabarruji, shine shiga irin ta mutanen jahiliya. Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhan nabiyu, ya kai wannan annabin, kulli azwajika, ka faɗa wa matanka. Kun ga da dokar daga gidan manzan Allah ta faɗa. Wa banatika, ka faɗa ma 'ya'yanka, duk dai a cikin gidan manzan Allah ake har yanzu. Sai ya ce wa nisa'il mu'minina, da kuma sauran mata masu imani da Allah. Me za a faɗa musu? Yudnina alaihinna min jalabibihinna. Idan fita ta kama sun fito daga cikin gidajensu, to su rufe gabaki ɗayan jikinsu, shine hijabi na musulunci. Yin wannan kuma yana da amfani gare su kansu matan, kuma yana da amfani ga ita al'ummar. Shi yasa sai Allah ce zalika anna an yu'rafna fala yu'zain. Wannan shine zai sanya idan an gansu a gane cewa matan mumine ne, fala yu'zain, sai ya zamanto ba za a cutar da su ba. Sai Allah ya ba su kariya da aminci, sai ya ga ba za a cutar da su ba. Lalle Allah ya kasance mai yawan gafara ne, mai jin kai ne. A wani wurin sai Allah ta'ala ya ce wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula. Allah ya ce ya ku mata, ku zauna a cikin gidajenku, banda ya wace ya wace, amma illa lura ta fita ta kama, an nemi izinin mai gida ya ba da izini, an nemi izinin iyaye sun ba da dama a ji, sai Allah ya ce wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula, kar kuma ku yi shiga irin ta mutanen jahiliya, ku yi shiga irin ta musulunci, don yanzu musulunci ake yi. Allah ta'ala ya ce ku tsayar da sallah, ku bayar da zakka, sannan ku yi da'a ga Allah, ku yi da'a ga manzansa, har zuwa ƙarshen ayoyin. Ya zo a wani hadisi na Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa Sinfani min ahlin nari lam arahuma. Manzo Allah ya ce za a yi waɗansu kalan mutane guda biyu. Waɗannan mutanen, manzan Allah ya ce ni ban gansu ba. Abinda yake nufi da bai gansu ba, ba a yi su a zamaninsa ba, amma Allah ya sanar da shi cewa nan gaba a duniya za a yi irin waɗannan mutanen. Sai manzan Allah ya ce irin waɗannan mutanen 'yan wuta ne. Haka manzan Allah ya ce 'yan wuta ne. A wata ruwa ya ce ko ƙamshin aljanna ba za su ji ba, ba su ba shiga aljanna. To waɗannan mutane su wane ne kuma wani iri ne? Sai manzan Allah ya ce ƙaumun ma'ahum siyaɗun, waɗansu mutane ne za a yi a hannunsu akwai bulala, bulalan mai kauri, yadribu da bihan nas, za su dinga dukan mutane, mutanen ma ban san laifin da suka yi ba. Haka manzan Allah ya faɗa. Sai malamai suka ce to me manzan Allah yake nufi da wannan maganar? Sai malamai suka ce abin da manzan Allah yake nufi shine za a yi waɗansu shugabanni azzalumai nan gaba kamun duniya ta tashi, wanda za su dinga zaluntar mutane, wanda saboda zaluncin ma zai sa a kawo mutum a mai duka bai laifin baki balle fari. Waɗansu malamai suka ce an yi irin waɗannan shugabannin a baya. Sai kalar mutane na biyu, manzala ce su kuma mata ne, za su fito daga cikin gidajensu, ga ya sun sanya tufafi, amma manzan Allah ya ce kuma tsirara suke kamar ba sa tufafi ba. Shi ne sai malamai suka ce manzan Allah yake nufi da sun sanya tufafi kuma ba sanya tufafi ba. Suka ce abin da manzan Allah yake nufi shine sun sanya tufafi amma tufafin bai rufe gaba ɗayan jikinsu ba. Kaga ta sanya tufafi amma tufafin kuma bai dan shi kyan tufafin ɗiya mace ya rufe gaba ɗayan jikinta banda fuska da tafukan hannuwanta. Amma duk macen da ta yi shiga hannunta nan yana waje ko wuyanta nan ya fito, ku sani wannan ba shigan musulunci ba ce ba, shiga ce irin ta mutanen jahiliya. So ake a ga gaba ɗayan jikinta ta rufe ko'ina, inda yake halatta kawai ya bayyana fuska ne da kuma nan tafukan hannuwanta. To duk macen da ta fita ba irin wannan ba, Ibn Albar ya ce ta shiga cikin wannan hadisin. Ko mace ta sanya kayan da za su matsa jikinta ta yadda kuma ga ta sanya tufafi amma kuma sigar jikinta ta fita, ta sanya tufafi kamar ba ta sanya tufafi ba, ko kuma ta sanya kaya masu shara-shara kuma ba ta sanya waɗansu kaya daga ciki ba wanda za su ba da kariya ga jikinta. Ta sanya tufafi amma kuma ana ganin irin tufafinta, ana ganin jikinta saboda tufafin da sanya mai shara-shara ne, ita ma ta shiga ciki. To irin waɗannan matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ba sa shiga aljanna kuma ba sa jin ƙamshin aljanna. Ita kawai aljanna ana jiyo ƙamshinta ne ya rige tafiyar shekara kaza da kaza. Wannan hadisin Muslim ya roto shi. Al-Imam an-Nawawi ya ce yana daga cikin alamomin da suke wani annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama dan aikin Allah ne, domin gashi ya faɗi magana kuma maganar nan sai ta zo ta faru daidai da yadda manzon Allah ya faɗa cewa kafin duniya tashi za a irin waɗannan mutanen. Yanzu irin waɗannan mutanen ai mu mun gansu, amma lokacin manzon Allah babu irinsu. Amma kuma sai gashi abin da ya faɗa ɗin ya zo ya tabbata yadda ya faɗa. Wannan yana cewa annabi ne, dan a lokacin wa ya gaya mai za a yi haka ɗin? Allah ne ya sanar da shi. Allah ya tsare mu. Hudu ba ta biyu bayan godiya ga Allah, salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam, sai take cewa bayan haka, ya ku yan uwa musulmai, ku sani daga cikin ayyukan da ɗiya mace za ta yi Allah ya tsine mata albarka akwai yin mummunar shiga, shine izharin zina. Idan mace ta fito daga gidanta ko gidansu ta caɓa ado, ta bayyanar da adanta bayan Allah ya ce a ɓoye ado. In tana da zinari ta sanya zinari, in tana da azurfa ta sanya azurfa, an shafa turare mai kamshi ko an fesa turare. To in ta fito a haka ta yi shiga irin ta mutanen jahiliya, kuma Allah na tsine mata albarka. Da haka yana da kyau iyaye su ji wannan, yana da kyau mazaje su ji wannan don mu tsawata. Kuma yin irin wannan fitar, Allah bai tsaye da laifin ga ita macen ita kadai, sai Allah ya fushi da garin gaba ɗaya, ko Allah ya fushi da al'umma gaba ɗaya. Tunda al'umma ta yi sakaci ta bar mata suna fitowa da suka ga dama, sai Allah ya fushi da garin, sai ga bala'i yana faɗo ma gari ko yana faɗo ma ƙasa. Wa ya jawo wannan laifi da waɗancan mata suka yi Saboda sakacin da iyaye da kuma mazaje suka yi. Ya ku yan uwa musulmai, to sai gashi wannan aikin kuma a yau yarin jaye da yawa daga cikin iyayenmu mata da 'ya'yanmu mata, in ba 'yan kaɗan ba wanda Allah ya marhama, Allah ya sanya mu a cikinsu. Shi ya sa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi mai ban tsoro, ma'aiki ya ce na leƙa wutar jahannama. Allah ya nuna wa manzan Allah wutar jahannama. Manzan Allah ya duba wutar jahannama, ya ce fara'aitu akthara ahli hannisa, sai na ga mafi yawa wanda ke cikin wutan nan mata ne. Saboda me? Su suka fi yawa, sun fi maza yawa, sannan kuma sun fi yawan saba ma Allah. Ashe kun ga sai an taimaka wa mata an hana su saban Allah. Ya ku bayan Allah, to abin da ke wajibi akan mu yanzu tunda mun ji laifin shine a hana mata yin irin wannan shiga ta saban Allah, saboda mun ji dai bala'i ne a kanta, sannan kuma bala'i ne ga al'umma. Bai kamata ba mu yi sakwa-sakwa da wannan al'amarin, musamman waɗanda Allah ta'ala ya baiwa jagorancin wannan al'umma, to suna da rawar da za su taka wajen yin dokoki na hana shiga ta banza, na tilasta yin shiga irin ta addinin musulunci. Yau in gwamna ya doka ya ce dole mace sai ta sanya hijabi a jihar Katsina, ba wani wanda zai ce dokar ba ta yi ba, ta yi. Yawan gwamna ya ce duk macen da muka kama tana yawo tsirara za mu hukunta ta, wallahi dokar nan ta hau ta yi, kuma ba wanda ya saya hana. To ashe kun ga gwamnati da gwamna da shugabanni suna da rawar da za su taka. Yau in sarki ya irin wannan dokar za ta taimaka, hakimi a garinsa in yi irin wannan dokar za ta taimaka. To don haka nauyi yana akan su ma akwai gudunmawa da za su ba da wajen ganin an daina wannan ɓannar. Sannan yin shirinsu, su yi shiru ana wannan ɓannar, ba sa fitowa suna magana, ba su tsawatarwa, to kuma laifi ne babba. Malamai ma akwai gudunmawar da za su taka, shine su fito su yi wannan bayanin. Gashi yanzu muna yi, a gaya ma al'umma gaskiya, a yi wa'azi, mazaje su ji, iyaye su ji, su ma matan su ji, shugabannin su ma su ji. To yanzu kowa ya ji, ya san da laifin, ya san da akwai gudunmuwar da ake buƙata ya ba da, to ta haka sai ga an iya samun gyara. Amma don mun faɗi wannan kuma, to ba muna nufin su kaɗai ne za su gyara wannan abin ba. A'a, lallai waliyan mata, don mun ce waliyan mata a nan muna nufin iyayensu da kuma mazajensu na aure, suna da rawar da za su taka wajen hana 'ya'yansu da kuma matansu yin irin wannan shigar. Allah mai girma da ɗaukaka da ya cewa yayi, ya ku masu imani, duk muna ciki, ku anfusakum wa ahlikum nara, ku kare kanku da na iyalanku daga wuta. Wa qudaha an-nas wal hijara, wutan na ana hura ta da mutane da duwatsu ne, har zuwa ƙarshen ayoyin. Ashe kaga kai mahaifi, kai miji, kai ne Allah ya ce ka kare matarka, ka kare 'ya'yanka mata daga shiga wutan nan. To sai gashi a hadisi manzon Allah ya ce aje hijabin ma alama ce ta 'yan wuta. Ashe kai ne zaka tsawata wa matarka, ke wannan shigar ta saba ta musulunci, ga yadda musulunci ya ce a yi. Kai ne zaka tsawata ba 'ya'yanka su yi shiga irin ta musulunci, kai ne kuma Allah zai tambaye gobe kiyama. Sannan su kansu matan, ai ta musu wa'azi, ana musu nasiha, ana nuna musu irin shiga ta musulunci, ana nuna musu yadda musulunci ya ce, ana gaya musu yadda Allah yake so. To yin hakan shi ma zai taimaka, kuma su ji tsoron Allah, su yi ƙoƙari su ga cewa sun yi abin da Allah ta'ala yake so. Ya zo a hadisin Abdullahi ɗan Umar, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa na ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an dukkaninku masu kiwo ne kuma dukkaninku abin tambaya ne na kiwon da Allah ta'ala ya baku. Da haka kowanne Allah zai tambaye shi, na baka 'ya'ya kaza, na baka mata kaza, ya ka tafiyar da tarbiyyarsu? Shine kiwon da Allah ta'ala ya ba kowa, kuma shine abin da Allah ta'ala zai tambaye mu. Sannan ya zo a wani hadisi mai ban tsoro, manzan Allah ya ce mutane uku la yadkhulna aljannata, ba sa shiga aljanna. Ya ce mutane uku Allah baya kallon su ranar alkiyama, sannan kuma ba za su shiga aljanna ba. Na farkon su, manzan Allah ya ce akwai al'aquli walidayhi, wanda yake saba ma iyayensa.
Ɗan da yake kangare ma iyayensa, bai musu ladabi, bai kyautata musu, Allah bai kallon sa ranar alkiyama, sannan kuma bai shiga aljanna. Sai na biyunsu, wal mar'atul mutarajjila. Manzo Allah ce da macen da ke kwaikwayon maza, macen da za ta dinga sanya tufafi irin na maza ko ta dinga magana irin ta maza don a ce mata namiji. Munan ba mu da irinsu, muna da 'yan daudu dai wanda ke kwaikwayon mata. To akwai kuma wuraren da in ka je mata ne suke ƙoƙarin kwaikwayon maza. To irin waɗannan su ma Allah ta'ala yana fushi da su ranar alkiyama. Sai na ukun sai ya ce wadda yus, sai kuma addayus. Waye da yus? Shine wanda yana kallon ɓanna a gidansa, yana kallon matan shi ba ta yin shiga irin ta musulunci, kuma ya sani amma ya kasa yin magana. Ko yana kallon 'ya'yansa amma ya kasa yi musu magana, ce kai ku bari wannan abin saban Allah ne, ku zo ku ba Allah. Yana kallon ɓanna sai ya batta a gidanta, a gidan shi, ya kasa yin magana, ya kasa hana wannan ɓannar. Wannan shine da yus. To idan mutum ya zama haka, Allah ta'ala yana condemning wannan mutumin, ko kallonsa bai yi ranar alkiyama. Ashe mai gida shine wanda da ya gabanna a gidansa, ko waye ta a gidansa, ko matan shi ko 'ya'yansa, to zai taka birki ya ce wannan abin ban yarda da shi a gidan nan ba. Ya taka birki ya hana, saboda Allah zai tambaye shi gobe kiyama. Goma in ya gani ya taka birki ya hana. Amma duk mai gidan da zai bar gidansa kawai zaman tuwo ko gidan saban Allah, kowa ya tashi ya saba ma Allah, shi ba zai magana ba, zai hana ba, to irin wannan yana zama da yus wanda kuma Allah ta'ala baya magana da shi gobe kiyama. Muna roƙon Allah ta'ala ya nuna mana gaskiya gaskiya ce kuma ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata. Idan Allah ya so, huduban mu ta gaba za ta yi magana shi hijabin musulunci ya yake, wanda shi ne ma'auni don mu gane cewa shin matanmu suna shiga ta musulunci ko ba ita suke ba. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadakal muwahhidin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salati yaghfir lana wa lakum.
أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا؟
Cibiyar Suna Koyi ta yaɗa da'awar sunna ita ta samar maku, kuma Suna Koyi na sanar da al'ummar musulmi cewa za a iya samun karatuttukan sunna da kutubobi da lakcoci daga malamai masu ɗimbin yawa, wanda za a iya streaming, wato kallo ko sauraro kai tsaye akan intanet, ko kuma ku yi downloading zuwa kwamfuta ko wayoyinku na smartphones kamar Android ko tabs irin su iPad da ma sauran dukkan wayoyi. Domin samun hakan, sai a ziyarci babban website na Sunna Koyi, wato sunnafoyu.blogspot.com ko www.sunnafoyu.tk. Domin ƙarin bayani, ana iya kira ko saƙon WhatsApp a 09023455501, ko saƙon email a sunnafoyu@outlook.com, ko a shafukan sada zumunta, wato twitter.com/sunnafoyu ko facebook.com/sunnafoyu. Har ma a sauran shafukan sadarwa za ku iya nema a Trumpet, MySpace, G+, Instagram, YouTube, LinkedIn da kuma IM. Da fatan Allah ya gafarta mana kuma ya anshi ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana ayyukanmu wanda ba na alkhairi ba. Amin.
فسبحان الذي يهدي ويشفي حيرة العبد.